Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 27. Haka tana gani suka sauya kayansu zuwa na Islamiyya, bayan sun ci abinci. Suna canza hijabansu Sumayya na tsakiyarsu tana haɗa masu littattafan Islamiyyarsu. Karimar ta banko ƙofar ɗakin tana huci. Tsayawa ta yi tana duban su fuska a tsuke. Sumayya da ta kalle ta sai ta mai da kai ta ci gaba da abin da take. La mama ba ki yi sallama ba fa, kuma babu kyau shiga gu ba sallama, Nuratu ta faɗa. Mamaki ya kama Karimar sai ta waiwaya tana kallon ta, amma sai ta wayance da cewa, ku cire kayan nan babu wata makaranta da za ku sake zuwa daga dawowarku daga boko, ko hutawa ba ku yi ba. Islam ce ta maƙe wuya tana cewa, Mama ki bar mu mu je idan mun dawo ma huta ɗin. Idan kana fashi fa ana wuce ka a karatun. Ido ta kuma zarowa mamaki na sake kashe ta. Lallai Sumayya ta yi amfani da irin surƙullensu ta raba ta da yaranta. Tsawa ta daka musu tana cewa, don ubanki da ni kike jayayya ku cire kayanku na ce babu inda za ku je. Sumayya ce ta bar abin da take ta tako zuwa inda take tana cewa, haba maman Nuratu, maye na zagi har haka? Ina cewa ke za ki fi kowa farin cikin zuwan yaranki makaranta. Ba girmanki ba ne. Sai ta waiwaya ga yaran da suka yi carko-carko suna kallon Karimar. Maza ku wuce ku tafi mamarku ta haƙura. Da sauri suka fice kuwa ɗaya bayan ɗaya. Sai da suka kammala ficewa tas sannan Karima ta kalli Sumayya. Yaro man kaza. Ke da su baki ɗaya ba ku da bambanci a gurina. Lokaci na baki, shi nake jira. Tana gama faɗa ta fita. Allah ya fi ki, Allah ya isar min da ke akan dukkan wani nufinki. Alkhairin Ubangiji nake nema wa rayuwata. Ta faɗa tana gyara ɗakin yaran da suka ɓata tare da killace kayan makarantarsu gu guda kafin su dawo su wanke. Ƙarfe 1 na rana ne wanda sai ka ɗauka ƙarfe 8 ne na safe saboda yanayin sanyin da ake zabgawa a garin. Tuni ta kammala abincin rana ita da mai aikin gidan ƙwaya ɗaya saboda 2 na rana yaran za su dawo ta bai wa kowa haƙƙinsa. Kasancewar tun da Karima ta dawo gidan ba ta ko dubi kicin ɗin ba. Ta yi sallar azahar ɗinta sai ta ƙudundune kan gado kafin yaran su dawo. Buɗe ƙofar ɗakin nata da aka yi shi ya sanya ta ɗaga kai ta kalli ƙofar. Karima ce cikin kwalliya da ɗaurin ture ka ga tsiya, jan-baki kamar zai ɗigo daga bakinta. Ita ce a gaba Lukman na biye da ita janye da turoli. Sallama Kariman ta yi wacce ta ba wa Sumayya mamaki. Ƙarasowa ta yi bakin gadon tana dubar Sumayya. Mijinki ko mijina? Oho, ko ma meye shi na rako ya miki sallama zai yi tafiya, wadda ita ce za ta kasance sallama ta ƙarshe tsakaninku. Ta ƙarashe tana dariya-dariya. Ta waiwaya ta dubi Lukman da ke tsaye, fuskar nan tamkar zai sanya kuka. Amma tana duban sa sai ya saki murmushi. Bari na ba ku guri ku ɗan yi sallama sosai sai ta juya ta fice. Sakin akwatin ya yi ya ƙaraso inda take ya zauna gefenta. Sai ta tashi daga kwanciyar ta zauna sosai tana kallon fuskarsa. Gabanta na faɗuwa. Ki yi haƙuri Sumayya, ki yi haƙuri don Allah. Ba laifina ba ne Sumayya, haka nan nake jin ba zan iya ci gaba da ke ba. Haka kawai nake jin idan na ci gaba da zama da ke akwai cutarwa. Sumayya ki yafe min, akwai ƙaddarar da ke bibiyar rayuwata. Ina son ki har cikin zuciyata amma ba zan iya zama da ke ba. Ya isa Lukman, ka faɗi abin da kake son faɗa, ka faɗi a wuce gurin, ta faɗa cikin rawar murya. Bai kai ga cewa komai ba Karima ta sake shigowa ɗakin. Cikin ɗaga murya ta ce, wai me kake yi ne hakan har yanzu? Ka san dai jirgi baya jira sai dai a jira shi ko? Ta faɗa tana tsare shi da ido. Cikin sanyin jiki ya sanya hannunsa a aljihunsa ya fiddo takarda a ninke ya miƙa mata. Hannu kawai ta sanya ta karɓa. Ko da bai yi mata bayani ba ta san takardar meye, saboda haka ba ta da buƙatar buɗe ta. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka ya miƙe ya je akwatinsa yana waiwayenta har ya fice. Karima ta rufa masa baya. Cikin dogon tunanin da bata san tsawon lokacin da ta ɗauka cikinsa ba ta ji Islam na girgiza kafaɗarta. Momi tun ɗazu muke sallama shiru baki amsa mana ba. Sai ta ɗaga kai ta kalle su. Dukkansu suna tsaye gabanta suna kallon ta cirko-cirko. Alamun damuwa duka sun bayyana kan fuskokinsu. Tausayinsu sai ya lulluɓe ta, duk da a yanzu ta fi jin tausayin kanta, don nasu mai sauƙi ne. Ƙwalla ta cika mata idanu amma sai ta yi ta maza ta haɗiye ta, ta ƙaƙalo murmushi.
Wa alaikumussalam, ban ji sallamar taku ba ne? Mu je maza a shirya, yau kun dawo a makare ko? Ta faɗi tana saukowa daga kan gadon. Biyo bayanta suka yi kowa na ba ta labarin yau ya makaranta. Tana shirya su tana biye masu, yayin da ƙarƙashin zuciyarta ke a cunkushe, tausayinsu na ci gaba da lulluɓe ta, musamman Nuwaira. Sai da ta fara haɗa kayanta sannan ta ji kuka ya ƙwace mata. Bakin gado ta koma ta yi kuka son ranta sannan ta haɗa duk abin da za ta buƙata cikin akwati. Ta zura hijabinta ta janyo akwatin nata bayan ta rasa takalmanta. Sallama ta yi ɓangaren Hajiyar ta amsa mata tana murmushi tana tsokanar ta. Yau sanyi ya ɓoye ki ko Sumayya? Ganin yanayin fuskar Sumayya ya katse fara'ar Hajiyar. Gefen Hajiyar ta zauna kanta na a ƙasa. A'a, lafiya kuwa Sumayya? Cikin rawar murya ta ce, zuwa ne mu yi sallama Hajiya zan tafi. Cikin tashin hankali ta ce, sallama tafiya zuwa ina? Kasa ba ta amsa ta sai ta miƙa mata takardar da ke naɗe a hannunta. Da sauri Hajiyar ta karɓa tana dubawa. Salati ta saki. Yaushe hakan ya faru? Mai yasa bai gaya min ba? Ɗazu ya min sallama zai je Ghana. Sumayya sai ta rasa abin da za ta faɗa. Haka Lukman zai mun? To wallahi ni ma ba ni zama a gidansa. Ya ci gaba da zama da Karima ita kaɗai, cewar Hajiyar. Sai kuma ta saki kuka da sauri Sumayya ta goge mata hawayen. Ta kama hannun Hajiyar tana girgiza kai. A'a Hajiya, don Allah ki daina masa kuka. Za ki sake jefa shi cikin wani bala'in bayan bai fita daga wanda yake ciki ba. Hajiya, Lukman ɗanki ne, ke kika haifi abinki. Ke kika san zafinsa, idan ba ki yi yaƙi a kansa kin saita rayuwarsa ba, duk duniya wa zai miki wannan aikin? Hajiya, ke za ki zauna ki ci gaba da aikin da na fara. Wajen mintuna 20 ta kashe tana yi wa Hajiyar bayani, tare da jan hankalinta sannan ta fara samun natsuwa. Na ji Sumayya, nan za ki zauna gurina. Tilas na nemo Lukman duk inda ya tafi. Dole ya dawo da ke, akwai sauran igiya ɗaya tsakaninku. Kai ta kaɗa ta ce, a'a Hajiya, kada ki tilasta shi, wanda hakan zai iya haifar da wani abun daban. Babu abin buƙata a yanzu fiye da dawowarsa kan hanya. Allah ne mafi sani kan dalilin faruwar hakan. Na yarda cewa wannan ma yana cikin ƙaddarar rayuwata. Ko da yaushe Allah nake miƙa wa zaɓi kan rayuwata, ya zaɓa min abin da yake ganin shi ne daidai, ba abin da ni nake ganin shi ne ba daidai ba. Wannan yaƙin naki ne, duk na ɗora miki Hajiya, zan kuma taya ki da addu'a. Insha Allahu Sumayya, insha Allahu Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarki. Kuma insha Allahu ina mai tabbatar miki da yardar Allah za ki sake dawowa gidan nan. Duk inda Lukman yake zan neme shi, zan neme shi ya dawo da ke. Ta faɗa zuciyarta a raunane. Cikin irin wannan yanayin mai ban tausayi suka yi sallama. Zainab. Kamar yadda suka tsara ita da Zinatu hakan ce ta kasance. Ƙarfe 10 na safiyar washegari a gidan Malam ta yi musu. Duk da ɗan uban ciwon da jikinta ke mata amma sam bata kula ba. Burinta kawai ta ganta gaban Malam ɗin da yake safiya ce bata taras da mutane da yawa ba a gidan. Mutum ɗaya ne ya fito suka shiga. Kamar koyaushe mutumin da suke kira da Malam ya kuma shiga rigar malamai, ya yi bake-bake yana zaune kan buzu. Ya ci babbar riga da rawani. Gefe littattafan addini jere waɗanda ko za ka kashe shi layi guda ba zai iya karantawa ba, balle har ya iya gane mai ya karanta ɗin. Zainabu Abu, ina fata buƙata ta biya, don ina nan ina ta kewarki ban manta darenmu ba na. Dakata da Allah malam, ni za ka yaudara? Ka yi min aikin banza lalataccen aiki da tun da na fara yawon bin malamai ba a taɓa min matsiyacin aiki irinsa ba. To wallahi da sake ba zai yiwu ba. Turɓune fuska ya yi ainun yana duban ta. Ke ki san fa a gaban wa kike, ba na son tsiya. Sake harzuƙa ta yi tana cewa, eh dole mana ka faɗi haka, bayan ka gama amfana da albarkatun jikina ko? Ke shashasha ai ba kanki farau ba, kuma ke kika kawo kanki. Dama tun da kika rabu da Allah babu irin ƙazantar da ba za ki faɗa ba. Kin ga ki faɗa min abin da ke tafe da ke kada ki ɓata min lokaci. Customers na tafe a hanya, kada ki ɓata min aiki. Cikin masifa ta sake takowa gabansa tana dubansa. Amma malam ban san kai ba ƙaramin ɗan akuya ba ne sai yau. To wallahi baka isa ka ci bilis ba. Ni babu wanda ya isa ya taka ni wallahi na ƙyale shi ban ɗau fansa ba. Ko uban waye kuwa. Dariya ya ɓarke da ita ya dinga ƙyaƙyatawa har suka saki baki suna kallon sa. Sai dai cin bilis na gaba. Bilis kuma ai na gama cin ta, tunda na haɗa ki da cuta mai karya garkuwar jiki. Wata saukar guduma suka ji bisa kunnuwansu, ba Zainab kaɗai ba hatta da Zinatu.
Cuta mai karya garkuwar jiki? Zainab ta tambaye shi cikin ƙaraji. Dariyarsa ya ci gaba da yi yana kaɗa kai. Ƙwarai kuwa, wannan tsaraba ce da muke bai wa dukkan macen da ta bijire wa Allah, ta zaɓi biyan buƙatar duniyarta a kan ta lahira. Sulalewa ta yi a gun, Zinatu ta fasa kuka ta yi kanta. Ganin suna neman tara masa jama'a ya sanya shi samo mai adaidaita sahu ya ɗora su ya saita musu hanyar asibiti. Zaune take gefen gado sanye da hijabinta, tana ci gaba da sharce hawaye. Tsawon kwana 2 da faruwar lamarin amma ta kasa tsaida hawaye a idanuwanta. Halima ce ta shigo ɗakin. "Yaya Sumayya ki je in ji Malam." Jikinta ya ƙara sanyi. A zatonta magana a kanta ne ba ta ƙare ba, duk da cewa babu abin da ya faɗa face yi mata addu'a, bayan ya gama sauraron rayuwarta a gidan Muktar. Faɗa ɗaya ya yi mata na rashin neman taimako daga wanda ta san ya fi ta gogewa da sani kan irin waɗannan lamuran. Al'amura ne da kake buƙatar addu'a. Cikin sassanyar murya ta yi sallama a falon nasa. Da Abdallah idanuwanta suka soma tozali. Ko kaɗan ba ta yi tsammanin ganinsa a lokacin ba shi ko mahaifinsa. Ai da gudu ya baro jikin Muktar ɗin ya iso inda take tsaye, ya riƙe ta yana kiran "Amma na." Jikinta da zuciyarta baki ɗaya a raunane suke, hakan ya sanya ta zubewa shi ma ya faɗo jikinta, sai ta rungume shi. Cikin dabara take sharewa. "Sumayya," ta ji Malam ya kira ta. "Na'am," ta amsa murya a sarƙe. "Ga Muktar nan ya zo neman gafararki kan abin da ya faru tsakaninki da shi a baya, wanda mu na san ya riga da ya wuce a gunmu, sai dai tsakaninku dai." Ya faɗa yana miƙewa ya fice ya turo Halima ta zauna da su, tunda ya sani a lokacin bai halatta ya bar su su keɓe ba, har a sannan tana matsayin matar Lukman har zuwa sanda ta kammala idda. Ɗauke idanuwansa ya yi da sauri daga kanta, saboda tunawa da ya yi matar wani ce. Rabonsa da ya sanya ta a idanuwansa ya mance, tun kafin aurenta. "Sumayya, na zo gare ki a matsayina na mutum mai tarin laifi, a matsayina na mutumin da ya fi kowa laifi duk duniya a gurinki. Na san cewa kalmomina ba su isa su haƙurƙurtar da ke kan abin da na aikata a gare ki ba cikin jahilci, gaggawa da yanke hukunci cikin rashin sani. Yanzun ma Mama da Malam na zo sanarwa ya gayan kina kusa. Don girman Allah Sumayya na roƙe ki ki yafe min, ko da kuwa wannan ne alfarma na ƙarshe da za ki yi min. Babu shakka Zainab ta zalunce ni ta zalunce ki, ta kuma zalunci ɗanmu, ki min afuwa don Allah." Tsam ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta ɗauki Abdallah ta fice daga falon. Sai ya ƙasa da kansa, zuciyarsa na masa zafi, yayin da nauyi ya kama Halima. Sai ta miƙe ta bi bayan Sumayya ita ma. Ranar bacci ɓarawo ne kawai ya ɗauke ta. Zafi 10 da 20 ke dukan zuciyarta. Sannu kwanaki suka dinga haɗa satuttuka, satuttuka suka haɗu suka ba da watanni. Ta miƙa wa Allah dukkan lamuranta baki ɗaya, ta yadda babu bawan da ya isa ya guje wa ƙaddararsa. Watanni 3 cif-cif iddarta ta cika. Ta gode wa Allah bisa baiwa da ni'imar lafiya da ya ba ta. Ta watsar da dukkan wani abu ta rungumi rayuwarta. Riƙon Abdallah ya dawo wajenta. Haka nan ta ci gaba da makarantarta na koyon sana'o'i, wanda zuwa lokacin ta ƙware sosai wajen iya humra kwalakta da turaren ɗaki na kaya da na tsugunno. Ya Abubakar shi ya ba ta jari ta soma gwadawa, Allah kuwa ya sanya wa abin albarka, don ciniki take yi sosai, don kana shigowa gidansu za ka san ana sai da humra balle kuma jikinta. Natsuwa sosai ta sake zuwar mata, wani girma da hankali na musamman ya soma game ta. Muktar kuwa har yau ba ta yarda ta sake ganinsa ba ma bare ya dagula mata lissafi. Duk yadda ta kai ga tunanin duniyar gidanta za ta same ta yadda take so ba haka abin ya zo mata ba. Komai na neman lalace mata. Bayan ta tabbatar da cewa ta yi nasarar tuge Sumayya daga gidan, gaba ɗaya yaranta yadda ta san su a yanzu ba haka suke ba. Baki ɗayansu kansu a haɗe yake, ƙarami na girmama babba, haka babba na tausayin ƙarami. Nuwaira na cikinsu tamkar cikinsu ɗaya da ita, ita ke jagorancin ragamar sauran a matsayinta na babba. Duk yadda ta so ta ga ta sake raba kansu abin ya ci tura. Duka ne a yanzu ba sa tsoron dukanta, da ta yi abu za su ce "Mama babu kyau fa abu kaza." Ko ɗaya daga cikin tarbiyyar da Sumayya ta ɗora su babu wadda suka watsar. A yanzu haka sun fi ƙaunar zama wajen Hajiya a kan wurinta, saboda babu abin da ke shiga tsakaninsu sai duka, hantara da tsawa, saboda ba sa mata yadda take so.
Babu mai bin umarninta. Idan ranar makaranta ne ba za ta sanya su a idanuwanta ba sai dare, don idan suka dawo daga boko don kada ta hana su zuwa Islamiyya gun Hajiya suke togewa, su shirya su wuce abinsu. Ranakun ƙarshen mako kuwa gun Hajiyar suke wuni. Idan ka gan su a ɓangarensu to wani abu suka zo yi su yi su sake komawa. Lukman kuwa mallakar da ta yi masa sai ta rasa ta soma damunta. Ba irin ta take buƙata daga gunsa ba, ya zama kamar irin dolayen nan, komai ta ce sai ya ce to, ya zama kamar ƙaramin yaro. Hatta wanka da cin abinci sai ta ce ya yi, sai ya zame mata ƙarin nauyi cikin rayuwarta, ba shi da wani tunani ko kaɗan. Ko wuta ce ta ce ya sanya hannunsa ba musu zai tsumbula. Abin da ta fuskanta har yau Sumayya na maƙale cikin zuciyarsa. Sau tari zai zauna ya yi ta kallon ƙofar ɗakinta babu ƙaƙƙautawa, har sai ta zo ta kore shi. Haka nan ko sunan Sumayya ya ji an kira ko da a hanya ne sai ya yi firgigit kamar wanda aka tasa daga barci. Wannan kenan halin da Karima ke ciki. Kansa na sunkuye a ƙasa yana mai jin nauyi da kunyar abin da zai fito daga bakinsa. Sai dai tilas ya furta ɗin saboda yana mai cike da fata da burin inganta rayuwa ne ta mutum uku, shi, Abdallansa da Sumayyarsa. Kasa magana ya har sai da Malam ya maimaita faɗin ina jin ka. Yayin da Ya Abubakar ya gyara zamansa. Kawu Suleiman wanda yake ƙani ga Malam ma ya zo kawo wa Malam ziyara su yi hira kamar yadda suka saba, kasancewar su biyu suka rage raye a duniya, ya tadda zuwan Muktar ɗin. Malam, ina mai jin kunyar neman wannan alfarma daga gunka. Na san cewa na muku laifi babba. Malam, don Allah don Annabi ina son ka bani auren Sumayya karo na biyu. Shiru ɗakin ya ɗauka kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyarsa. Tsawon wani lokaci babu wanda ya yi magana. Jinjina kai Malam yake kafin ya motsa. Muktar, babu shakka kai mutum ne na ƙwarai, wanda shi ne babban abin da ya ja hankalina karon farko na baka auren Sumayya. Na sani na shaida cewa dukkan wani abu da ya faru tsakaninku sharri ne da makirci, wanda babu wanda ba zai iya faɗawa cikinsa ba. Abu na biyu kuma sakaci da addu'a. Na ukunsu rashin gane hankali guri guda, tare da yin dogon nazari da bincike kan lamura. Amma Muktar? Sai ya ɗago yana mai amsawa zuciyarsa na gudu ɗaya bayan ɗaya, duk da cewa yana da cikakken fata na cewar zai cimma nasara. A ƙa'ida ta addinin Musulunci bazawara ita ke da ikon zaɓa wa kanta miji, sai dai idan har an ga tana neman jefa kanta wajen wanda bai cancanta ba, bayan ga wanda ya cancanta a gefe. Kada ka manta, Sumayya bazawara ce. Ita ke da ikon zaɓa wa kanta miji, duk da na san cewa ko a yanzu na yi mata zaɓen miji ba za ta musanta min ba, to amma dai zan ba ta damarta. Muktar, ba zan hana ka neman Sumayya ba, amma kaɗai zan amince ne idan ta yarda da aurenka. Shiru ya kafin daga bisani ya ce, Malam, na gode da wannan alfarmar da ka yi min, amma ina mai neman alfarma ta gaba. Ina jin ka. Malam, don girman Allah ina neman alfarma a gunka da ka karɓi sadakin Sumayya daga gurina. Na yi maka alƙawari tsakanina da Ubangijina, matuƙar Sumayya ta ƙi aminta da ni zan karɓi sadakina zan haƙura. Na maka wannan alƙawarin. Shiru ne ya sake biyowa baya, kowa da abin da yake nazarta a ƙasan zuciyarsa. Malam, ina ga ka ba wa Muktar wannan damar, domin ni shaida cewa Sumayya na son Muktar. Haka nan na tabbata ba za a yi nadamar karɓar sadakin nan ba insha Allahu. Gyara ne zai tabbata a tsakaninsu. Kusan abin da Kawu Suleiman ke ayyanawa cikin ransa kenan, don ko shi yana tausayin Sumayya da Abdallah. Saboda haka ya ari bakin Malam ya ci masa albasa. Ka je Muntari, an baka wannan damar, ka je ka kawo sadakin, amma tare da manyanka za ka dawo. Jin sa ya kamar ba a duniya yake ba, godiya ma rasa wacce iri zai yi. Ya tabbata yana jin ƙarƙashin samun nasara da shawo kan Sumayyarsa. Kasancewar Juma'a ce ta zamo washegarin ranar, ƙarfe 4 bayan sallar la'asar Muktar ya iso gidan, shi da kawunsa wato mahaifin Abdulrahman. Kawu Suleiman da babban ɗansa sai Yaya Abubakar su suka sake karɓar sadakin Sumayya karo na biyu, wanda ita wadda ma ake batun sam bata san ana yi ba, don a lokacin ta tafi kitso. Ta dawo dai ta tadda mutane cikin sitting room ɗin Malam, sai dai bata san su waye ba, tunda ba ta shiga ciki ba cikin gida ta zarce. Bayan Malam ɗin ya sallami kowa ya shigo cikin gida ya tadda Mama ya buƙaci ganinta, sannan ya sanar mata tare da gaya mata ba ya son ta sanar wa kowa har sai sun haɗa kansu da kansu. To ita ɗin mace ce, Kuma ta san burin kowacce mace ta zauna da uban 'ya'yanta. Haka nan kowa ya san nagarta da kyawun halayen Muktar tun kafin wannan ƙaddarar ta afko rayuwarsu. Zainab. Tun da ta farka daga suman da ta yi take ƙaraji tana kuka, sai da ta tada hankalin duk marasa lafiyar da ke ɗakin.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba, wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da kuɗinku kuma daga baya matsaloli su faru. Ina budurwa, ina bazawara, ina kuma matar auren. Ga ingantaccen magani na zo muku da shi, mai suna Ƙarshen Martaba. Magani ne na ƙwarai haɗin gargajiya, babu cutarwa a cikinsa. Ina macen da infection ya hana ta jin daɗin aure da mijinta. Ina wacce mijinta baya ganin darajarta, ina wacce mijinta yake wulaƙanta ta. Ina macen da bata isa ta ce miji ya bata, ya ɗauka ya bata ba. Kin san menene matsalar? Gyara. ‘Yar uwa ki gyara kanki ciki da waje, ki ga ikon Allah. Domin shi namiji a rayuwarsa yana so ya kusanci mace ya ji ta zamzam, to kin gama da shi. ‘Yar uwa wannan maganin mai suna Ƙarshen Martaba kala uku yake zuwa. Kala uku ne a cikinsa. Wannan na tsuguno ne, shi mallaka ne. Kuma duk yadda kika kai da buɗewar gaba sai ya haɗe ki tsaf. Sannan kuma wannan na sha ne. Duk yadda kika kai da rashin ni'ima da bushewa, ‘yar uwa in dai kika sha wannan, sai kin zama indararen ni'ima, sai kin dinga canza pant saboda za ki dinga jiƙewa ne da ruwan ni'ima. Shi kuma wannan matsi ne sai lokacin da za a haɗu da mai gida ake amfani da shi. ‘Yar uwa ki haɗa wannan uku bala'in tantirin haɗin. Duk taurin kan ɗa namiji sai ya martaba ki, domin yana dawo da dukkan wani martaba ta ‘ya mace. Amfani uku yake yi, yana mallaka sannan ya ƙara miki ni'ima ya matse miki gabanki ‘yar uwa. Ya miki maganin infection, ya wanke miki duk wata matsala da ke cikin mararki ko kuma gabanki. Ƙarshen Martaba magani ne da ya samu lambar yabo a wurin mata. ‘Yar uwa ki gwada wannan haɗin ki sha mamaki. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070324949.